Sannunku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki. Baby Nice Asma'u Kano ke tare da ku, ne miki fata alkhairi.
Amin amin, barkan ki dai, ke ma sanu da ƙoƙari. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda kika ce an zo ɗaurin aure, ya faɗa ƙanin babanku ko ya ce ba shi da kuɗi bashi. Lakadan ajalan za a yi kenan. To ya ake ciki, bashin aka yi ko yaya?
Gaskiya su kanin babana haka dai, shi ba irin haka dai. Kin san yanayin gida ake ga kowa da irin tsarin sa. Su haka suna da wasu a jikin su, dukansu suna da irin sanyin nan. Dan gaskiya mahaifina yana da matuƙar sanyi. To shi kanin nasa gaskiya yana da ɗan zafi haka. Yana da ɗan zafi kanin nasa. So kanin nasa kawai sai ya ji wani iri ma, shi bai taɓa jin ma irin wannan ba. Kawai sai ya ce to wallahi shi ba zai ɗaura wa yarsa aure bashi ba a wannan kadamin.
Ta.
Wallahi ba sai ya ɗaura wa yarsa aure bashi ba.
Ta.
Shi dai sai dai shi ba shi zai ɗaura auren nan ba, amma ba zai ɗaura aure bashi. Kin ga wannan fa magana ce ta tsakanin manya.
Ake ciki can ɗaurin aure.
Eh, Eh, ana can.
Ga mutane can da aka ɗebo kuma.
Ga mutane Kowa na can.
Ba kuɗin mota.
Kawai gaya miki, kawai sai ya ce ba zai ɗaura ba. Iyayensa da suka zo, ina haka dai ko guzurinsu ne ko wani abin suka tanada, sai ga su suka zo, da suka tashi suka lallalo haka suka ba da 5,000, suka ce gashi to.
Ta.
Aka ba ya ce wallahi ba zai karɓi sadaki 5,000 ba.
Biyar ba.
Eh. Shi wallahi ba zai karɓi sadaki 5,000 ba.
A nan ma. Ta.
Shi ba kanin baban nawa ya ce wallahi ba zai karɓi sadaki 5,000 ba. Shikenan da ya aka yi dai, da ya aka yi a tsakanin su, ko karo karo suka yi su ya su iyawun da suka zo daga garin su, suka ƙara haɗa 5,000. Kanin babana ya karɓe 10,000 ya kwaranta ma aure, ya ce to aure ya ɗauru, amma shi dama ba zai ɗaura aure ba shi ba. Haka karɓi 10,000 aka ɗaura aure.
To.
Masu mota bayan an gama taron ɗaurin aure sun gama, to tun da al'adan garin haka dai abinci daga gida za a fito da shi, dama komai an yi, komai daidai gwargwado, komai an yi, aka dinga fitowa tunda an san za a yi baki na can da na can duka, da kuma na nan dangin mamata da suke gefe duk sun zazzo ko ina. Sai aka yi komai a wadace, suka zo da mutanensa na can garin da na nan, kowa aka fito da komai, kowa aka yi mai abinci, kowa ya fito da abinci aka ci yadda ya kamata, kowa a gama. Kin ga ango shi zai ɗebi zugan shi ya tafi da ita. Eh, kowa ya ɗebi shirgin sa ya tafi.
Saura na
Eh, saura na ango. Masu mota suka ce wallahi su ko duk wanda bai ba su kuɗi ba, ba za su mai da shi cikin gari.
To, za su mai da shi can garin.
Ba za su mai da shi cikin gari ba.
Eh.
Shikenan ya ce to shikenan. Da ƙyar dai da ƙyar su suka taru, su wa'annan matasan, su abokan angon suka ce i suka dan haɗa wani abin, suka ce in ma bai kai ba za su cika, suka dai lallabo suka taho.
Eh, ai. Suka harhaɗa, haka ya kamata
Da aka taho ni dai aka ce za a zo a ɗebi motan kai amarya.
To wannan gidan da aka yi ciniki.
Ina ni na sani ne ni dai misali An je an ce a za a je a ga gida, sai ta yi ai gidan nan matar gidan ba ta nan.
Amma ba dai yin kafi kamar. To.
Aka ce matar gida ba ta nan, ya ce i matar gida ba ta nan, ba ita kaɗai ba ce, ya ce aka ce to haya ne, ya ce i.
To ina wannan gidan?
Ni do ni ai wa na gaya wa ma.
Dama ke kaɗai ne ke misali.
Wa ma na gaya wa na ce za a siya mana gida, za a siya mai gida, ni ba ma wanda dama na gayawa. Da aka je haka dai aka raka, aka ce za a je a yi jere.
To.
Ɗakin gidan da ya kama gida ne da mata biyu a ciki, abokanan zama ne, mijinsu ɗaya, kuma gidansu ne, gidan mijinsu ne. Ga ɗaki estara, ɗaki da rumfa. Haka dai rumfar dai ƙarama ce, amma ɗakin babban falle ne babba. Gaskiya aka mana kaya, aka mun kaya daidai gwargwado. Aka je aka ɗibi mutane, aka ya turo da mota, aka ɗiba, aka je aka yi jere. Aka yi jere, aka gama yan jere duk suka da gida, komai an shirya, komai an gama.
Na'am.
Shikenan sai yamma ta yi, da magariba ta yi, dare yayi, za a zo haka, da magariba za a zo a ɗauki amarya.
Amarya.
Eh, ni dai wallahi zuciyata babu komai a cikin ta, ji ne kaman an zazzage kwali, kaman an shanye irin ruwa a cikin roban nan, roba. Gaba ɗaya haka na ji zuciyata.
Me yasa?
Ha kawai na ji ni duk na yi wani irin sanyi, duk jiki na ma ya daɗa yin sanyi. Shikenan aka zo za a tafi, haka dai maman mu gaskiya dan ita ta min ma irin kayan tafiyan nan, duk ta yi min ɗinkunan shadoji haka, duk aka yi min komai, komai ma ba nashi na sa ba gaskiya. Ko a wajen bikin ma komai ma abinda aka min a gida shi na ɗauka na fita kunya daidai daidai gwargwado. Aka min nashin kuma aka tattara mini in tafi da su. So aka je aka kai amarya. Bayan in kai amarya sun je gida, dama mukulli yana gurin su, suka buɗe ɗakin, yayi fenti ma a ɗakin. An gama jere aka kai amarya. Bayan an kai amarya.
Ku nawa ne a gidan?
Mu uku ne, Su ga ɗaki ga ɗaki a jere, ni daga ɗan gefe.
Mm.
Su ki mijinsu ɗaya, kishiya da kishiya ne.
To.
Ni kuma ni ce daban.
Mm.
Kaɗai, amma su ma ba wai manya ba ne ba can.
Mm.
Ba kuma yara ba ne ƙanana, dan sun ɗan zarta ni dai haka.
Na gane.
To sai aka kai ni ma ɗakin ita babbar.
Mm.
Aka kai ni aka yi min haka da irin uwan nan da ake ta al'ada.
Mm.
Aka min uwa da ita in dinga haka da in ta ga abu ba daidai ba ta tsawatar min, ta dinga faɗa. Aka gama shikenan, bayan an gama amare yan rakiya duk suka tafi, kanne na haka suka zo za a tafi da su, kanne na muka taru a gaban gado da ni da kanne na gaba ɗaya suka ci kwikwiye ni, muka dinga ihu a ɗakin na iya muka dinga kuka.
Ta. Eh. Kowa. Ana kuka. Har dai aka gama aka watse.
Aka zo duk aka kwashe su suka tafi, sai sun tafi ga miki. To a lokacin gaskiya, a lokacin yan ƙawaye suna ɗan tsayawa haka dai a rakar siyan baki.
Daga ke sai goga. Eh. Eh, siyan baki.
To ƙawata ta tsaya, eh, wannan tawa ta tsaya, ga ƙawata ta tsaya da abokin shi ya zo.
Ya kika ji kenan. Ta.
To maƙocinmu ne, kowa ya san kowa duka, sai ya lallaba ta sai suka tafi tare. Da suka tafi tare.
Eh. To ita aulan da ta cika zaki ne.
Oho, ni dai ba na san ana yi wa al'ada sun tsaya abin su.
Eh, siyan baki.
Eh, shikenan bayan ya zo abokai ne sun tafi gari.
Da ke sai angonki.
In ga
Daga ke sai acto.
ba sai ba Allah ki in ga miki abin da ya kamata a ɗan yi aka dai in ga miki aka ɗauko kaza.
Mm.
In ga miki ya ke ɗauko leda, ya ce ɗauko mai plate, ɗauko mai plate, ya buɗe, in gaya miki sai na kaza irin kaza da ban taɓa gani ba tun da nake a duniya.
To. To. Wace iri ce kazar da baki taɓa gani ba? To ai ni ma kira nake ga wani wace irin kaza.
Kaza in gaya miki zakara ne.
Eh. A to, a to ai ke shahararriya ce kenan ke.
Kina ji ta ki ji zakara ne da ran shi na Hausa ne.
Ban gane da ranki ba.
Ai ki gane ba. Ni ma ɗin abin ya mamaki, zakaran da ƙafafuwan shi a leda.
Da ƙafafuwan shi da ransa kenan.
A'a, an yanka shi sai aka cire iyakar, sai aka gasa shi, kina ji, sai aka gasa shi.
Gaskiya baki ba. To.
Da aka gasa shi ai sai a cire haka ƙafafuwan.
Eh. Eh.
Irin gashin, irin gasa wannan ce fa irin a jikin wuta a bakin murhu.
A jikin wuta a bakin murhu aka yi ko irin ta gashi?
Eh, a'a, a bakin murhu aka yi. A bakin murhu an gai cire komai.
Eh. Ke aka gasa a bakin murhu aka yi?
Kai to misali ai kin san gashin inji daban. Gashi zaki ji kaurin hayaki ma ai.
Na gane. Na gane.
Kuma sannan misali idan ka dan gasa abu a bakin murhu ai zaki ga irin inda yake dan abin.
Mm. Na gane, na gane. Shi ne za ki mai shari ki ce da ranta? Ni ma ina tashi zan yi da gudu.
Ni ban ma san sanda nace da ransa.
Sai kin mana sharri kenan.
Abin ne ya in na tuna ban jin daɗin shi sosai.
Tun da kin ga kafa ko?
Ni kafa da na gani kawai sai na ji tsoro da farko.
To.
Kafan kuma a jikin zakaran, a jikin zakaran take na kalla.
To. Ke aka kika san zakara?
Gaskiya da kanshi ya faɗa ai. Sai ta yi wance na jira ni ma ba zan gane ba a lokacin da an yanka ai da kanshi ya gaya musu ta yi wance na ce na ya haƙuri.
To, dan ni wallahi ba na bambance wata kaza da wata Eh. To.
Ba wai kaya ba wai abu ba ne, ni dai gaskiya ko a jikina kawai kalla nake yi a lokacin.
Mm.
Sai ce kin ga kaza irin ban sai miki irin kazan nan bakin titi da ake siyarwa ba, ba ni da kuɗi ne.
Mm.
To wannan zakara na ne, shine wani aboki na ya ce mu yanka shi, muka yanka shi aka nashi ne.
Nawa ya zakara? Kiwo yake kenan.
A jin wai nashi ne da aka ya ce mini aka yanka shi aka kwashe irin tarkacen ciki na suka babbake a wallahi.
Kai, amarya mai zakara kenan. Ai, sun riga sun sami ki dage sunan ko wannan na ne.
Sai suka babbake, sai suka abin nan, sai suka babbake shi aka gasa shi aka sa mai magi da gishiri.
To. Mm. Mm. Mm.
Ya ce in ci, gaskiya idan na ci zai ji haushi, zai ga kamar ko rainawa ne.
Mm.
To ni kuma a lokacin gaskiya haka dai sai ruwa da na ɗauko na kawo ruwa ne da kaina na ɗebo ruwa.
Ba ruwa ba wani ɗan lemo? Shi kaɗai wannan zakara da ƙafafuwansa da ya tako ya tako tako ya iso.
Eh, eh, a leda. So shi a leda.
Zuwa gurin amarya.
In gaya miki gaskiya ban wani damu ba.
Mm. To.
Na ɗauko mai abu ya ɗauka ya zuba ya ringa ci, ni dai gaskiya ina ma jin kunya.
Mm.
Haka dai to gaskiya sai aka dai iya dai wannan lokaci ya wuce.
Mm.
Gaskiya da gari ya waye da kin san irin an kai amarya mutane sukan ɗan zazzo.
Mm. To.
To da gari ya waye haka suka zazzo sai mutane ina ka za amarshin irin ta bid'a nan da mutane suke yi. Ni kan ga miki dan abin da ya rage da tattare da kulle ne mai dan karan boyo a ɗakin nan.
Eh. Kika ɓoye ka a gani. Mm.
Yi na gaskiya na ki nuna wa kowa, na ki na cewa kowa komai, ba wanda na cewa kowa. Suka gama mita su dukkan su kowa ya gama mita shi ya tafi.
Har ƙawaye kowa eh.
Ko ba aka abu na ce ina na ce ban gane na shiru na ki ba da haɗin kai zance.
Eh, sai ki ce kun cinye.
Na ce ta ƙare wallahi ba mu yadda ba, ai ba ce shi na ce ni dai kawai dai na basar da su sai suka suma dai haka dai aka bazzanta.
Mm.
Gaskiya wannan sai ta wuce. Da daddaren dama da muka zo, dama da daddaren da aka amarya ƙanwar baban mu ta zo sai ta buɗe sif ɗina.
Mm. Mm. To.
Bayan ta buɗe sif ɗina sai ta ga shinkafa, ya auno shinkafar shi kusan kwano 4 ya ajiye a ɗakin.
Mm. To. Mm.
Da ta koma da safe sai take gaya mama ta ce ai har mun daren ma ya auno shinkafa ma kin ga ya ajiye a ɗakin.
Mm.
Da gari ya waye suka zazzo suka gama da abin da za a dan gyaggyara mun, aka gama aka tafi.
Mm.
Bayan wajen kwana 3 haka sai aka ce za a kawo gara.
Ta.
Za a kawo kayan gara.
Mm.
Kenan aka yi wasu ƴan uwan na kusa kusa suka dan zazzo, aka zo aka ɗibi tarkacen haka kayan gara duka, tunda iyayensa shi yayan shi ɗin nan, shi a yanda ya gaya mini, yayansa baya son mutane, baya son ƴan uwansa, baya so su raɓe shi, shi yana da ɗan hali su
Mm. Mm. Ko baya son da ya raina ƴan uwan.
Eh, ya raina ƴan uwansa, ba sa so ya sa su raɓe shi.
Mm. Mm.
Sai ya ce musu ai ba sai sun zo ba bikin nan, har sun shirya sun yi mota guda ya hana su su zo.
Mm. Shi yayan.
Eh, shi yayan. To mahaifiyar shi kinga ita ya kamata ta zo, da ta ga haka sai ta ce to ita za ta zo.
Mm.
To kafin ta gama shiryawa ta zo, amma an ce a zo a kawo garan nan gida.
Mm. Mm. To.
Aka kawo gara, aka kawo mana dai duk abin da ake yi, su shinkafa da gishiri da mai da taliya da makaroni da aka kawo.
Mm.
Da aka kawo, to tunda mu al'adan mu a yanayin al'adan garin mu, iyayen miji su ma duk ana musu nasu gara.
Mm. Ai musu. Mm.
Eh, yayyan shi da kannan shi kowa suna suna, wannan na wance ne, wannan na kazan miji, wannan na kazan miji, haka dai duk sai aka gama aka kai.
Mm. Mm.
To da aka kai sai aka ce tun daga gidan wanshi uwa ɗaya uba ɗaya, ai su za a ba wannan.
Haka ne.
Sai aka tattara duka shirgin nan su aka kai musu nasu.
Mm.
Mu ba namu nan haka aka ɗebo aka kawo mana. To da aka kawo mana, ni wasu ma abubuwan haka a Samiru aka ɗan zuzzubo, kuma har da Samiru aka zuba da irin rabon Samirin nan an yi a lokacin.
Mm. Mm. Mm.
Sai aka zo aka ajiye. Bayan an ajiye mana, to lokacin gaskiya muna amfani da komai namu, komai dan dai abin da yake bai wuce siyan kayan miya ba, sai magi, eh sai magi shine, sai kalanzir haka wani zubin zai siyo.
Mm. Mm. Tun daga abinci. Mm. Mm.
Sai ni kuma tun a lokacin gaskiya wani zubin sai in ce mai waiwa ne kullum na tambaye shi haka da yanayin abinci sai ya ce ai farar da mai da yaji.
Eh?
Kullum idan na ce me za mu ci yau sai ce farar da mai da yaji. Ganin da na yi mai wani zubin haka sai in mai shiru, sai ya fita kawai.
Eh.
In haka dai idan ina da yan canji na a hannuna, tun gaskiya ba kuɗi garin ba a lokacin.
Mm. Mm.
Sai haka dai in ci a ɗan siyo min ƴan kayan miya haka in na ɗan yi. To in ya zo in ya ta ga na yi haka miya ba zai ce komai ba, zai ci, eh ba zai ce komai ba.
Yi shiru. Mm. Mm.
Idan kuma na tambaye shi, in dai na tambaye shi to kuma fara da mai zai ce. Ni kuma da haka dai wani tattalin arziki na ɗan na abu nan sai ya ƙare.
Man akwai, man akwai na gara, kuma komai akwai.
Mai akwai, akwai na mai.
Ba batun yayi shekaru.
Magi kawai zai siya, eh ya sai kayan miya haka.
Eh. Eh, amma dai sai ce fara da mai.
Sai ya ba da kuɗin salad, sai in ce to dan Allah ba mu na salad haka, sai ya ba da ya 30, 15 sai ya bayar.
Mm. Mm.
Idan ya bayar gaskiya ana nan kafin sati kwana wajen 5 ma haka kawai sai ya daina ba da kuɗin salad ɗin ma, sai ce shi baya ci, ciyawa ce, ciyawar banza.
Mm.
Eh da ce to shikenan, gaskiya ban damu ba a lokacin.
Yake cewa.
Ana haka sai ga mahaifiyar shi ta zo.
Mm.
Ita ma da ta zo sai ta taho mana da mai mankuli fiyo haka mai kyau, ita taho mana da shi ta bashi ta ce gashi nan ya amfani da shi.
Mm. Mai kyau. Mm.
Da ta zo ta tarar da kayayyakin gara haka nasu.
Mm.
To ni kin ga yana yawan kushe matan yayyansa, to ni kin san ba zan san tsakanin su ba.
Mm. Mm.
To shikenan kawai sai yayi mata babar shi mahaifiyar shi da ta zo sai ta tarar wai ya ci bashi, wai ya ci bashi a gida.
Mm. Eh? A gidan mata?
Eh, a tsakanin su ne dai bashi ya hada, ko shi ya cikin gani ban sani ba, ko su ne ko ita maman ta shi ce, Allahu alamu.
Mm. To.
Wai da su matan wannan shi ta suka ce ai shi ne ya ci bashin, ake bin su bashi, don haka sai suka ɗauki Samiran maman shi saiti ɗaya a cikin wanda aka sa mata na gidanmu, eh sai suka ɗauka sai suka kai sai suka siyar, sun siyar sun riƙe a madadin kuɗin.
To. Eh. Kayan gara. Mm. To. To.
Ita kuma da ta zo ni dai ban ganta ba, kan ta zo ma gidan da nake.
Mm.
Da ta zo sai ya fita sai gashi ya da hantsi haka, yana dawowa kawai sai ya ce wance, na ce na wallahi wance ce ta same ni take ta mun faɗa, take ta mun faɗa, wai Samira ce kaza kaza munafukan mutanen nan suka siyar mata da ita, shine wai sai na biya ta, wai sai ya biya ta.
Mm. Eh? Ita babar tata.
Eh, na ce kai i a gidanmu bana kayan gara, wai an siyar an mata biyan bashi, ko ita ɗanta ko ita ko shi aka yi wa, eh a dai cikin su ne, wai sai ya biya ta shi.
An ba ta Samira. Kuma an siyar, eh an siyar. Ko a dai cikin su. Sannan kuma sai an biya ta.
To kin ga kenan shi aka biyo bashin ko?
Mm. Shi aka biyo bashi.
Eh, sai ta ce sai ya biya ta. Shine na zo wannan ta cikin nan ta lokan nan a cikin irin logon madubi na, zan ɗau wannan in kai mata irin ta ce dama.
To.
Na ce Samira za ka ɗauka kai mata? Ya ce, na ce to ba komai ka kai mata mana.
Eh.
Ya ce to, ya ɗauko leda da kanshi, cika ka in sa mata, a ya ɗauka ya saka a leda ya fita da ita.
Ya kai mata.
Ya ce min ya kai mata ne dai, ai ban gani ba.
To.
Sai ya ce min ya kai mata.
Mm.
Shikenan gaskiya aka wuce wajen.
Mm.
Bayan an gama haka dai ba a fi wata 2 ba.
To.
Ba a fi wata 2 ba kawai sai ya ce da ni wancan, na ce na'am. Wallahi Wance ce take ta zagi na, take ta aibata ni, take ta mun faɗa, take ta mahaifiyar shi.
To. Wa kenan? To.
Ita ke ta mun faɗa. Wallahi tallahi wance atamfa ɗaya zaki bani a cikin kayan lefen nan.
A'a.
Na ce to atamfa, ya ce i. Na ce to shikenan. Na ce ya dai kalallame ni in bashi zai kai mata.
Mm.
Sai na ce to dan ta sa mai albarka da ya samu kuɗi zai siya mini atamfofi, zai min ɗinkuna. Na ce to Allah ya bayar.
Mm.
Ya ɗauka, ya ɗauko akwatin ya sauke, ya ɗauki atamfa babbar ciki ma ya ɗauka ya je ya kai mata.
Ya ɗauka. Ta.
Ko in ce dai ya fita da ita ko sai ya fita da ita.
To.
Bayan ya fita da ita an ɗan kwan biyu dai, yau da gobe muna yin ta a gidan.
Mm.
Haka dai gaskiya har na fara jin haushi a lokacin.
Mm.
Kullum ta Allah sai dai ya ce a daka yaji a ci abinci. Tunda dai muna da ɗan abinci, muna da ɗan abincin, in babu ne sai ka san babu, tunda dai akwai kuma yana ɗan fita leburanci shi gaskiya yana samu daidai gwargwado, daidai ƙarfinsa.
Na ji Mm. Mm.
Idan ita na dafa abinci na sa a kula sai ta zage-zage. To a lokacin da ya shigo ni idan haka ya ɗan gana mai abu ba daidai ba, shi a ra'ayinsa in an dafa abinci ka a sa mai a kula, a bashi a cikin tukunya, ya zo ya ga tukunya a gurin kawai, shi kawai ya ga tukunya abincin a gurin.
To. A bashi a. Eh. A'a.
To da na fahimci haka, tunda haka yake so, sai na daina sawa a kula, duk na mai da kuloli na na rufe.
Mm. Mm.
Sai na in na dafa sai in bashi a tukunya yanda yake so, sai in ajiye masa.
Mm.
So idan ya zo da farko kafin in gane dole sai na dinga hakura a tukunya, sai in sa mai a kulan, idan ya zo ya gani sai ya ta faɗa. To gaskiya sai na dan fahimci shi idan ran shi ya dan baci yanzu nan sai ki ji ashar.
To. A'a, ya zage ki?
Sai ya kundumu, ba zai ce kaza kazan ki ba a lokacin gaskiya, amma zai ce sai ai ma kaza, sai ai ma kaza.
Eh, amma dai ta zage zage.
Gaskiya sai na ce dan Allah dan Annabi idan ya gama sanda yake yi ni ba zan mai magana ba, ba zan kula shi ba, amma idan ya gama daga baya zan ce da shi wani dan Allah dan Annabi ko me za ka mun faɗa ko me zan ma, dan Allah ka daina zagin iyaye, ka daina zagi, ka daina kawo a shari'a a tsakani, kaga zagi ba shi da amfani, kaga ba zan ji daɗi ba, kai wata ran ko da tsautsayi in na ji wani ma zage ka ai ba zan ji daɗi ba, amma dan Allah ka daina.
Mm. Na. Mm.
Sai ce to a lokacin gaskiya tunda an gama faɗan ni ba zan mai magana cikin fushin ba, sai ce dan Allah to ki yi haƙuri, ya wuce ba za a koma ba.
Mm. Mm.
To amma fa idan da wani abu zai kuma faruwa sai an kuma yin wani, amma bai dame ni ba, sai na tattara kawai na ɗauka a matsayin ɗabi'an shi ne haka, sai na bari.
Mm.
Kuma abincin sai nake sa mai shi a wannan tukunyan ya zo ya gani.
To.
Na tattara zancen kayan miya ma kawai na watsar. Ran da na samu haka dai, dan gaskiya ban taɓa zuwa gida ba har a lokacin, ban taɓa zuwa gida ba, maman mu bata matso ba gidana a lokacin.
Mm. To.
Sai ya zo ya same ni, sai ya ce da ni wance, na ce na'am, dan Allah na Annabi ba ni da kuɗi, ina cikin yanayi, ga wasu shaddoji an kawo a wurin wani abokina mai sana'a kala kaza.
To. Mm.
Na ce iya. Ce to dan Allah ki bani aron shaddan nan taki ta cikin laifin nan, ki ba da musanya za a yi miki, so nake in cika miki in siya miki, gashi ban da kuɗi, waccan da aka kawo gaskiya mai kyau ce.
To. Mm. Ta.
Na ce to, na ce gaskiya in ba dama kawai a bar wannan ɗin a ɗinka ta a haƙura, na ɗinka wannan ɗin ni na ma ni me na ce maka wannan ɗin ka batta, kai fa ka siyo ta ita ma.
Mm. Mm. Mm.
Na ce ka batta. Sai ya damu kai dai na ga har ma idan ma ya daina mun magana ma akan wannan.
Mm.
Sai na ce da shi ba komai, ka yi haƙuri ka ɗauka.
Mm.
Ya je ya ɗau shadda ya tafi da ita. Daidai sanda aka kai shaddar, daidai ƙanne na sun je gurin siyayya, daidai sanda ya kai shadda gurin su kuma sun ga shaddar sun gane ta.
To.
Sai suka je suka ce mam wallahi mun ga shaddar wance irin talefan nan kuma shi ya kawo ta, in gaya miki ana ta ɗaga ta kamar cinikin ta ma ake yi.
To. A shagon kan.
Eh, a shagon a gurin. Kawai dai mamanmu ni tunda dai ba wanda ta tura ba abin da ya dame ta, tace to ai kayan su ne, kayan su ne, ni ina ruwana.
To. In ma sun siya.
Eh, in ma su siyar ina ruwana, kayan su ne. Shikenan kin gazanta a tamfa ma ba abu ta kai ba, shadda ma ban kuma ma tunawa ba.
Mm.
So sai aka ce matar yayin shi ta haihu a garin su, za mu je suna.
To. Mm.
Kenan sai ya zo ya same ni sai ce da ni wancan, na ce na'am, wani abokina ne zai yi aure yake neman akwatuna na hannu.
To.
A wannan gaba ya ce wancan wani abokina ne yake neman akwatuna na hannu, shine na ce da shi ya sai naki siyar mai.
Eh.
Na ce gaskiya kaga akwatunan nan ni akwatuna na ne, amma ni ban da iko da su, amma ka bari sai na je gida na yi shawara.
Mm. Haka.
Gaskiya kaga ina ta ɗauka kaya na ɗan fara ɗauka wasu abubuwa ba shawara, ka bari idan tunda dai wancan kaga na baka, yanzu wannan ka bari in na je gida na yi shawara yi sai a siyar.
Mm. Shawara.
Ya ce a ba ma sai kin yi shawara ba, na san ma za ta amince, kawai ki amince dan shi a matsaye yake, kuɗin ma zai baki.
Mm.
Na ce da shi gaskiya ka yi haƙuri a jinkirta kwana ɗaya biyu, ke gaba ɗaya ya hura mun wuta akan wannan siyayya, ya hura mun wuta.
Mm.
Kai Na ce to ni dai gaba ɗaya hankali na tashi saboda dai ina ɗan jin tsoro tunda ba wai nisa ne da mu ba. Ba dai mai zuwa inda nake ne, amma ba wai wani nisa ne ba, dan ba ma mashin zaka hau ba, kafa zaka tattaka ka je. Eh, shine. To amma dai kawai dai ya nace ya damu. Kin san mazan nan suka so abu suka damu. Kawai na ce to shikenan. Na ma zaune bai ma gama, ban ma wani gama yadda ba, kawai ya zo ya hau digimi, eh za a dinga wa mutane irin wannan, ba namu ba ne kayan matar waye ya dinga yi. Sai na sa mai ido, ya ɗauko kuɗin za a kawo miki. Na ce to da yawa su biyun nan, eh ya ɗauko, eh ya saka ɗaya cikin ɗaya, ya kulle ya fita da su. Da ya ɗauka ya fita da su shikenan, ni dai ban ƙara ganin su ba. Kuma wajen kwana 3 sai na ɗaga ƙafa, gaskiya ban mai maganan ba, ban mai magana kaya ba kwata kwata. Bai zo ya ce mun komai ba, kuma ni ban mai ma magana na ce mai ina wai akwatunan nan, ina kuɗin, na dai sa mai ido ne in ji me zai ce.
To masu sauraro, kafin mu ji me zai ce ko ya miƙa kuɗin akwati ko kuma ya ne dai, masu sauraro gare ku dai aboka da aiki.